To yaya alaramma, malamai sun gama cece ku ce a ballo masu wani ko ya isa haka?
Suna nan suna ta yi.
Suna nan suna yi.
Ƙwarai kuwa.
Ina son ku riƙa bincika social media, duk sadda suka gama wannan aikin a gaya mana sai mu ballo masu wani.
Kallo sabo.
Sai a ballo sabo. Bari a ballo masu wani, ba su gama wani ba su fara wani.
Wannan gaskiya ne.
A ƙa'ida ta hadisi, duk auren da aka ɗaura ba a yi DJ ba, kiɗi da waƙa, shi wannan auren haram ne. Yana cikin Bukhari, yana cikin Ibn Majah, yana cikin Irwa'ul Ghalil. Bari mu shiga masu.
Gaskiya ne.
Na farko, a je a diba cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 5162. Yana cikin Irwa'ul Ghalil, shi kuma hadisi na 1995. Yana cikin Ibn Majah, hadisi na 1900. Bari mu karanta na Ibn Majah. Ya ce, an Ibn Abbas radiyallahu anhu ma qal, wai daga Ibn Abbas yadda Allah ta tabbata gare su ya ce, an ka hat Aishatu za ta qarabatin laha min al ansar. An ce Aisha matan manzon Allah, ina so in karanta muku ƙaryar da ke cikin wannan hadisin ku ji. An ce Aisha matan manzon Allah ta aurar da wata makusanciyarta ga wani daga cikin mutanen Madina. Faja'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, faqala ya ce, a hadaitumul fatata, shin ita amarya kun bata kyauta? Qalu na'am, suka ce eh mun bata kyauta. Qala, sai aka ce manzon Allah ce, arsaltum ma'aha man yughanni, to kun aika tare da ita wanda zai je rera waƙa a wurin bikin? Kun aika wanda zai rera waƙa, shine man yughanni. Qalat, sai Aisha ta ce la, a'a. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce, innal ansara qaumun fihim ghazalun, ai su mutanen Madina mutane ne wanda cikinsu akwai ƙwararru wurin yi ma mata waƙa. Falau ba astum ma'aha man yaqulu, da kun aika wanda zai riƙa cewa atainakum atainakum fa hayyana wa hayyakum. Aka ce manzo Allah ya faɗi wannan abin cewa a aika, kuma namiji ne za a aika, don ce aka yi manya ƙulu, wanda zai riƙa cewa ba mace bace balle a ce manta ƙulu.
Ƙwarai ku.
Kuma ka je cikin Sunan Ibn Majah din, hadisi na 1896, aka ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce, faslu ma bainal halali wal harami ad-duffu was sautu fin nikahi. Wato abin da ke rabe tsakanin halak da haram na aure, ad-duffu was sautu, shine kiɗi da waƙa. Ta kakasara kaka ba ku gama wani aikin ba, ga wani an ballo maku.
Asara ƙaƙa.
Kuma yanzu waɗanda suke cewa hadisi wahayi ne, kenan DJ da ake yi wurin biki wahayin shi Allah yau kenan.
Wannan waken dole a gyaɗa kai ko. Dole a gyaɗa kai. Rawa ta tabbata.
DJ ga ya cikin hadisin ku gashi. Shi yasa kaga na riƙe da malaman, wallahi ba su san abin da ke cikin wannan hadisan nasu ba. Suna da yawo kawai kaman jaki da kayan littafi, bai karanta abin da ke ciki ba.
Ƙwarai. Kamar salil himari asfar.
Eh, kamar salil himari hamil asfara. Shi yasa duk bayan lokaci ka san yadda mutane ke kallon comedy, to ni ma haka nake ɗaukan malaman, in na gaban komi sai in shiga social media in ga irin haukan da suke yi, in na kawo hadisi ya hidda man kewa, in yi dariya, in maida in rufe, saboda na san ba su san abin da ke cikin littafin ba.
Gaskiya ne.
Wannan tafsirin na ɗauke su matsayin kamar irin kare taso ma da hafshi, sai ka jefa mai kashi, in ya tsaya gurgura kashi sai ka ci gaba da tafiya. To mu ma haka muna cikin tafsirin nan, da mun ga suna hafshi sai mu ɗauko wani hadisi mu jehe su da shi, sai su je su ci gaba da hafshi, mu kuma mu ci gaba da tafsirin mu.
Gaskiya ne.
Da haka har mu yi masu ritaya.
Ƙwarai kuwa. Za su yi su gaji.
Saboda haka ga wani aiki sabo ba ku ƙara wani ba. Shi kuma Qur'ani Allah ya ce mana wa ma allamnahu shi'ra, Allah ce ba mu koya ma annabi waƙa ba, wa ma yanbagila, ba ta kamata gare shi ba.
Ba ma yan baki ne.
Allah ce in huwa illa zikrun wa qur'anun mubin.
Gaskiya ne.
Shi annabi Muhammad Qur'ani yake karanta. To yanzu gashi kiɗi da waƙa na wurin biki, DJ da ake zuwa namiji, kuma gashi hadisin ya nuna namiji shi zai je wurin bikin yayi waƙa da kiɗi. Amma aka ce wannan abun shi ke raba tsakanin halak da haram.
To.
Sannan ka ce mana wai musulmi ke rubuta wannan hadisan? Har ka ce ma wannan hadisan abun arziki ne? Ƙarya ne kawai aka shirgawa manzon Allah.
Gaskiya ne.
Saboda haka su ci gaba da wannan aikin shi ma. Allah ramma, bari mu gangara wurin masu tambayoyi. Kuma ina so ku riƙe duk wanda zai tambaya, ku mutane na social media ku gaya masu. Almadinu la yuqrid, wato wanda ake bi bashi bai ba da rance.
Baya ba da.
Ka'ida kenan.
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka duk wanda zai yi wata tambaya ku gaya mashi Yahaya Masussuka ne fa ya loda masu hadisai guda 10, aka ce tunda sun ce hadisai Qur'ani suke fasarawa, to ga hadisi guda 10, har yau ba a kare ko ɗaya ba, a kawo ayoyin da suka fasara. To kuma yanzu har wani mai karanta hadisi ya ce yana da tambaya, to ka tambaye mi?
Wallahi.
Almadinu la yuqrid, wanda ake bi bashi bai bada rance. Kamar yanzu ne ina bin ka 10,000, sai wata hidima ta kama ni ta 1,000, sai ka ce bari karanta man, kuma ina bin ka 10,000.
Sai dai ya rage.
Ai dai ne hankali ne, sai dai ka bada ka ce ka rage bashi.
Ƙwarai kuwa.
Bari mu gangara wurin masu tambaya. Assalamu alaikum rahmatullah.
Assalamu alaikum. Ana gafarta malam.
Wa alaikum assalam rahmatullah. Da wa muke magana, daga ina?
Malam Yunusa San Petro, ƙasa Azurkwas.
A'a, Malam Yunusa San Petro, barka da shigowa.
Yawa, ana gafarta malam, sanar da ƙoƙari.
Alhamdulillah, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, ijtihadi malam.
Ka ji hadisin da aka kawo?
Eh, na ji malam.
To saura kuma mu ƙara jin masu ikirarin sunna suna cewa wai suna sukan masu maulidi, 'yan shi'a da 'yan ɗariƙa da suke maulidi ana kiɗi da waƙa wurin, ko su ce kiristoci a cocin su ai kiɗi da waƙa suke. Gashi cikin littafin su, ga mun kawo cikin Ibnu Majah, gashi nan cikin Sahihul Bukhari, inda aka ce aure abin da ke bambanta halak da haram a wurin auren nan shine ai kiɗi da waƙa, kuma aka ce hadisi ne aka yi wa manzon Allah ƙarya, aka ce in ji annabi. Masu ikirarin suna ƙarya kuwa ta ƙare.
Gaskiya ne.
Kwarai ko malam.
Barka da shigowa, Malam Yusuf San Petro.
Lokacin ritaya ya kai malam.
A Lokacin ritaya ne, su gama hafshin dole su tafi kuma.
Wallahi malam, lokacin ritaya ya kai.
Wallahi barka da ƙoƙari, ya gajiya, Malam Yusuf San Petro?
Yawa, wato malam, abin da zai baka mamaki a yanzu gaskiya, wallahi malam, yadda ake shauraron Qur'ani ta kowane ɓangare.
Gaskiya ne.
Abin da yi mummuni sai dai a ce alhamdulillah malam. Gaskiya yawma idin yafrahul mu'minun malam.
Gaskiya ne, alhamdulillah, alhamdulillah.